Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake zuwar muku ta cikin tashar mu mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Hausa Top TV. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagorantar shirin a halin yanzu. Muna tafa ne da zazzafan littafin da muke kawo muku mai suna 'Yar Halak. Shirin da yake ɗauke da cakwakiyar rayuwa na 'yar mahaukaciya tare kuma da faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Malam Bashir ya tasa 'yar Halak a gaba, inda take masa kuka ta nuna tana son ta ji tarihin rayuwarta, inda ya haura rashinta ya ce a yau za ta ji labarin komai a kanta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. ‘Yar Halak ta yi shiru tana share hawayen idanta, kanta a ƙasa, ya ci gaba da cewa, za ki iya tuna gidan mahaukatan da nake kai ki a da? Za ki tuno da wata mahaukaciya da ta taɓa turar ki kika bugu da bango? Har kika yi ta kuka, daga nan kika daina bi na gidan mahaukatan? Ta ɗago da sauri ta ce masa, eh, na tuna, wallahi na tuno, ita ce uwata? Ya gida kansa ya ce da ita, tabbas ita ce, duk da an daɗe na san basirar ki ba za ta mantar ki ba, za ki iya tuno fuskar ta? Ta gyaɗa kai ta ce da shi, idan na ganta zan iya gane ta, saboda na ga kamar tana da wani tabo a kan goshinta, muna kama ne? Ya ce da ita akwai tabo a goshinta tabbas, sai dai ba kwa kama sam. Da sauri ta kama hannunsa ta ce da shi, tashi mu je baba ka kai ni gurinta, don Allah mu je in ga babata, wayyo rayuwata, shikenan ashe ni dama 'yar mahaukaciya ce ban sani ba. Allah ya sa mahaifina ba mahaukacin ba ne. Ya riƙo hannunta ya ce da ita, ummi na dawo hayyacinki, don mahaifiyarki ta zama mahaukaciya, to hakan ba zai taɓa zama a ce mahaifinki ma mahaukaci ba ne. Ina yi wa mahaifiyarki fatan warkewa, ina ji a jikina za ta warke, za kuma ta riƙe ki a gunta. Yanzu dai ki je makaranta ki dawo sai mu je wurinta tunda kin kusa latti yanzu. Ta dare jakarta ta makaranta ta ce da shi, wallahi baba ko na je ba zan tsina na komai ba, gara kawai mu tafi yanzu. Ya ce mata, yar halak, ban san ki da yi min musu ba, ban kuma san ki da kin makaranta ba. Ina alfahari da ke ne yanda kike da son karatu fiyar da yar uwarki Saudat da ta ki makaranta. Ina jin daɗin yanda za ki cika min burina na son ganin ɗiyata ta yi ilimi mai zurfi. Ki daure ki je, in kin taso sai mu tafi. Ba ki taɓa latti ko fashi ba, don haka a yau dai kan ba zan goyi bayan ki fara ba, domin ke ɗin mai son karatu ce. Ta ce da shi, to amma baba me zai hana ba za ka biyo ta makarantar ka ɗauke ni mu wuce ba kawai? Ya yi murmushi ya ce da ita, ummi na kenan, yanda kike ɗokin ganin mamanki a yau, to haka ni ma nake ɗoki da muradin in je gare ta, don in ga yanayin jikin nata, tunda na daɗe ban ganta ba. Na tabbata kuma sauƙi ya fara samuwa, tunda ƙarshen ganina da ita jikin ya fara samuwa, ta rage wani abin na haukan. ‘Yar Halak ta miƙe a sanyaye ta yi masa sallama za ta tafi. Ya kawo kuɗin makaranta ya bata ta karɓa ta tafi. Ya shiga tunanin ranar da zai rabu da yarinyar nan. Ta matuƙar shigar masa rai. Ya ji ina ma ita ce ‘yar cikin nasa ba Saudat ba. Anya kuwa ba tsayawa zai yi tsayin daka ya ga mahaifiyarta ta samu lafiya ya aure ta ba? Ko don kada ya rabu da ita, idan ya auri mahaifiyarta tabbas zama gunsa zai tabbata, har ma ya aurata. Take zuciyarsa ta karɓi wannan shawarar. Ko da ta dawo daga makaranta ko abinci bata nema ba, ta sa shi a gaba da zancen tafiya gun mahaifiyarta. Tausayi ta bashi matuƙa ne yadda take ɗokin ganin mahaifiyarta. Yarinyar tana da hankali. Sai da suka biya wani sito ya yi wa mahaifiyarta ta siyayya kamar yadda ya saba, sannan suka wuce gidan mahaukatan da ke da Wanau, inda ya saba zuwa ya tara ta nan ya je, amma abin mamaki ba ta gurin, sai sabbin fuska ya gani. Ya ta zagaye gurin yana baza idanu ko zai hange ta, amma ina, ba ita, babu mai kamar ta. Ita ma yar Halak baza idanu kawai take, duk da ko ta ganta da ƙyar in za ta fara gano itan ce.
Ko da ya gaji da yawon neman ta, sai ya kama hannun 'yar halak suka nufi ofis ɗin Dr. Ma'aruf, babban likitan da ke kula da ɓangaren da take. Abin mamaki da tsoro ya bashi ganin canje-canje a ofis ɗin, ba likita ba hotunansa da ke liƙe a bango da alamar ya bar ofis ɗin. Wani ɗan tsamurmurin likita ya gani zaune akan kujerarsa yana rubutu. Ganin Malam Bashir ya shigo da yarinya ya sa ya dakata yana mai amsa sallamar da ya yi. Ya nuna wa Malam Bashir guri ya zauna, kana suka shiga gaisawa a mutunce. Malam Bashir ya ce da shi, "Don Allah Dr. Ma'arufa." Likitan ya jinjina kai ya ce, "Eh to, Dr. Ma'arufu yana Ingila, can ya koma da zama na 'yan shekaru, zai ƙaro karatu lafiya?" Malam Bashir ya ce da shi, "Ina da patient da yake kula da ita, wanda ragamar komai nata da nawa ma a gunsa yake. To ni kuma na yi rashin lafiya na watanni, ban zo ba, ban san ya tafi ba. Yanzu kuma na zo ganinta, na duba inda na saba ganinta na gabata nan. Shi yasa na zarto gunsa don in ji ƙarin bayani a gun nasa." Likita ya ce da shi, "Meye sunanta?" "Gaskiya ban san sunanta ba, domin ni ma taimakonta na yi da na tsince ta a hanya da ciki a lokacin tana naƙuda cikin dare, na kawo ta nan asibitin da ta haihu na karɓi 'yar na riƙe ta a gona. Ko kai ne Malam Bashir?" Da sauri ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, ni ne." Likitan ya binciko wani fayil ya hau dubawa, kana ya ɗago da kansa yana faɗin, "Watanni 2 kenan da Dr. Ma'aruf ya tafi ƙarin karatu. Ita kuma baiwar Allah nan wata guda kenan da danginta suka zo har gidan nan suka tafi da ita." A kiɗima Malam Bashir ya ce da shi, "Likita, ban gane ba, ya aka kuka san danginta ne su? Ta yaya aka suka gano tana nan gidan ɗin? Wallahi ban yarda ba, sai dai in barayi ne." "Kwantar da hankalinka bawan Allah, mutanen sun zo da shaidu da za su ba mu damar da za mu ba su ita, kuma ta samu lafiya ta dawo hayyacinta. Magana ce dai da ba ta fiye yi ba, sannan da akwai wani kusa a cikinsu, babban ɗan siyasa ne, ya ce shi ne mijinta." Malam Bashir ya ce, "A ina suke, meye adres nasu?" Likitan ya ce, "Sai dai kash, mantuwar da muka yi an samu akasin ba mu karɓi kwatancen mazauninsu ba. Amma sun yi alkawarin ringa kewayowa saboda 'yarsu, ko da Allah zai sa ka zo sai mu ji inda kake, in sun zo sai mu same ka su karɓe ta. Satin baya ma an ce min ɗan uwanta ya zo, ko zai samu labarin bebin, ni kuma a lokacin bana nan. Yanzu dai ka kwantar da hankalinka, tunda ka zo komai zai zo cikin sauƙi. Zan bi ka in ga gidanka saboda su." Wani hawaye ne ya ringa zubowa a idan Malam Bashir, wanda ba mu sani ba shin na farin ciki ne ko na baƙin ciki. "Bawan Allah, ka daina damuwa, me na zub da hawayen kuma? Ai murna ya kamata ka yi ba kuka ba, tunda har Allah ya cika buri an samu danginta, kuma mahaifiyarta ta warke sosai ta dawo cikakkiyar mai hankali kamar mu ma kuwa, domin a yanda suka ce mana ma sihiri aka yi mata, sai da suka dage da addu'a a kanta kafin su zo neman ta gidan nan." Malam Bashir ya kalli likita ya ce da shi, "Dole in yi kuka likita, kaga yarinyar nan da ke gabana ita ce 'yar mahaukaciyar, ina matuƙar ƙaunarta domin ta zamo min 'yar halak, ya ɗaya tamkar da dubu, domin ta fiye min ɗiyar da na haifa a cikina. Kukan nan da kaga ina yi na sabon da ne da ita ne, kukan rabuwar da za mu yi a gaba nake yi, domin na san raba mu za a yi nan ba da jimawa ba." Likita ya yi murmushi ya ce da shi, "Ka kwantar da hankalinka malam, domin mutanen nan 'yan arziki ne, suna da halin dattako, kuma mahaifin wannan yarinya attajiri ne, da alamar yana da matuƙar kirki a yanda dai na gan shi. Kuma shawara ta a nan shine tun wuri ka rage yanda kake ƙaunarta a ranka domin ranar rabuwa, don kuwa rabuwar ku dole ce, tunda bai taɓa haihuwa a duniyar nan ba, ita kaɗai ya mallaka, tunda ta samu ciki aka sako ta a gaba, a yanda ya ce dai kenan. Kuma ya faɗa mana cewa wacce ta yi abin a halin yanzu baya tare da ita, ya sake ta saboda yana matuƙar ƙaunar matan nan tasa da ya gano." Malam Bashir ya gyaɗa kai ya ce, "To likita, na gode, insha Allahu zan yi yadda ka ce, zan tafi da sawa a raina, zan rabu da 'yar halak, domin su ɗin gatanta ne, su ne bangonta, da su kuma ta dace." Dakta ya gyaɗa kai ya ce, "Wannan haka yake, yanzu zan bi ka mu je in ga mazauninka, ko da za su dawo sai in kawo su gidan naka." Haka aka yi kuwa, likita ya bi Malam Bashir a motar Malam Bashir ɗin suka tafi. Ita dai 'yar halak tana lafa a jikin murfin mota, tana jin wani abu a kwance a ranta male-male yana mata yawo. Wani abun na bakin cikin rabuwa da babanta ne, wani abun kuma na farin cikin haɗuwa da mahaifiyarta da za ta yi a gaba, domin bata ta mahaifinta.
Saboda tun ran da ta ganta ta ji ƙaunarta a jininta. Mahaifi kuwa Malam Bashir ya maye mata gurbin mahaifin nata, don kowaye mahaifinta a ƙasar nan ba za ta cire matsayin Malam Bashir a zuciyarta ta sa shi ba kowaye. Kwana 2 da zuwa gidan mahaukatan, Malam Bashir ya saka 'yar halak a gaba yana bata baki, ganin yadda duk ta shiga damuwa ta rage kazar-kazar, gashi sai ta kule a ɗaki tana tunaninnika. Ummina, kada ki illata kanki fa da tunaninnika haka, na fi son ki kwantar da hankalinki. Murna ya kamata ki yi ba wai bakin ciki ba, iyaye ai abun so ne. Ban ji wanda suka fi ka baba, dole in damu ranar rabuwar mu nake tunawa a kullum. Ni kam gaskiya duk ran da suka zo tafiya da ni ba zan bi su ba, sai dai su bar ni a gun ma ringa zumunci da ziyartar juna da su. Murmushi Malam Bashir yayi ya ce mata, yar halak kenan, akwai yarinta a lamarinki. Kada ki fara kawo musu wannan maganar domin ba za su ji daɗi ba, tunda kin ji a kunnenki an ce mahaifinki hamshaki mai kuɗi ne kuma bai taɓa haihuwa ba. Kin ga abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne in ya zo ya yarda ya barki a gidan nan na talakawa. Sannan mahaifiyarki ma ba za ta barki a nan ba, tunda akan cikinki aka haukatar ta. Na fi so in sun zo ki bi su, zuwa wani lokacin sai in roƙe su su bani a ranki. Kin ga in kafin nan ma sun samu wasu yaran sai su bar min ke in aurar ki domin na yi miki miji ummina. Ta dafa ƙirji ta ce, miji kuma baba waye hakan? Ya ce da ita Abbas sunansa, dan ubangidana ne zai zo ku gaisa kafin ya tafi Turai. Ta numfasa ta ce masa, wallahi baba na amince, ko don son da kake min kuma ko don in dawo gare ka na yarda in aure shi ko ba na son sa. Yayi murmushi a karo na biyu ya ce da ita, kin yi min alkawari yar halak? Na yi maka babana, insha Allahu bani da miji sai Abbas. Ko bayan raina? Ya tambaye ta. Da sauri ta ce da shi, a'a babana wallahi insha Allahu ba za ka mutu ba ma. Yayi dariya ya ce da ita, to fa ummina, mutuwa ai ba ta sallama ga bawa, kuma ranmu ba a hannunmu yake ba. Ke dai ki taya na addu'a Allah ya sa in ga jikokina na gudan jininki. Ta ce da shi amin tare da rufe idonta wai ita nan kunya. Kwana 2 da wannan maganar a tsakaninsu sai ga Abbas zuƙeƙen saurayi da aka baiwa 'yar halak a matsayin miji. Alifan ya zo ƙofar gidan wanda ya sha kwalliya ya kyau cikin ƙananan kaya, gilas ɗin da ya sa ya yi masa kyau ainun. Ko da ya aika yaro a kira masa ita, sai da ya yi jiranta na mintuna 10 a ƙofar gidansu kafin ta fito ɗin. Ko kwalliya ba ta yi ba, ta fito da hijab har ƙasa. Tana tafiya a hankali har ta isa gare shi. Da sallamar ta kallo ɗaya ta yi masa ta kau da fuskar ta gefe domin fitowar dole ta yi. Ita bata taɓa shirya yin soyayya ba, biyayya kawai za ta yi. Amma sai lamarin ya juye domin shi kam Abbas ta yi masa har yanayin nutsuwarta ta burge shi. Ya ƙura mata idanu ya ga tsantsar kyau a tattare da ita. Take santa ya shiga zuciyarsa ya kwanta ya male-male. Da yake shi ɗin irin wayayin nan ne, take ya hau mata hira duk wata kalamai na soyayya da ya san su. Tuni ya ringa watso mata su cikin siga ta dabara da salon sace zuciya, da yake jaririyar zuciya ce da ita a fagen soyayyar. Take a lokaci guda ya siya mata zuciyar tata, ta ringa zuba murmushi tana masa wani kallo na sha'awa da begensa. Shi ko da ganin hakan take ya gyara tsayuwa ya ringa sambaɗo mata zafafan kalamai har sai da ta magantu. Yaya Abbas, na amince da kai, fata na ka riƙe na amana. Yayi murmushi yana mata kallon soyayya ya ce da ita, zan riƙe ki bisa amana, kada ki damu Habibati. Wani sanyin daɗi ta ji a ranta na jin sunan da ya saka mata, wanda ko a cikin Larabawan ma ba kowa ake gaya wa hakan ba. Kafin ya tafi sai da suka ƙoshi da daddaɗan kalamai a junansu, tamkar sun daɗe tare. Daga bisani suka yi sallama ta shiga gida. Ta daɗe a kwance akan katifar ta ido biyu, tana tunanin kyakkyawar fuskarsa. Ta rukunkuma filo tana jin tamkar shi ɗin ta riƙe, wai dama haka so yake? Da ta kwanta baccin yau mantawa ta yi bata yi addu'ar kwanciya bacci ba. Mutane ta gani cike dankam a ƙofar gidansu, wasu sun yi tagumi alamun akwai babban lamarin da ya faru, wasu kuma alwala suke ɗaurawa gashi ba lokacin sallah ba, 11:30 na safe. Da sassarfa ta wuce su ta shige cikin gidan, wanda sai da ta firgita da ta shiga ta ga mata jingim a tsakar gida suna ta kuka. Wasu mata su biyu ta gani a gefe sun keɓe, suna ganin ta suka hau nuno ta suna cewa, Allah sarki, ga ta nan ma, sannu kin ji yarinya, kin yi rashin bango. A'a, ke aka yi wa mutuwa, Allah ya ji kan Malam Bashir mutumin kirki. Allah ya ji kan Malam Bashir kuma? Suna nufin babanta ne ya rasu? Tambayar da ta yi wa kanta ta yi daidai da kurin mai ihun da ta jiyo Saudat ta yi daga ɗakin baban nata yayin da aka fito da gawar Malam Bashir a makara. Za a fita da shi waje a yi masa sallah. Ita ma wani ihun ta kurma wanda sai da na firgita na ajiye alƙalami na kafin na dawo muku masu sauraro. A can ɓangaren kuma a firgice ta farga daga mummunan mafarkin da take na ganin babanta ya rasu, wanda aka nuna mata hakan a mafarki. Irin ihun da ta farka da shi ba ƙaramin razana Malam Bashir ya yi ba. Ya taso da sauri ya baro ɗakinsa ya nufi ɗakin nata don ganin me ya faru da 'yar halak ɗinsa. Yana zuwa ya tarata ta zabga tagumi tana faman zuba uban gumi. Ya tsaya a kanta yana tambayar ta, me ya faru da ke ummi na jiyo ki kina ihu, gaya min ko hankali na ya kwanta, me aka yi miki? Ta sauke tagumin da ta zabga ta kalle shi a sanye ta ce masa, baba wani mummunan mafarki na yi mara daɗin ji a gare ni da duk masoyina, wallahi a zahiri a yanzu ma haka hankalina bai kwanta ba, da na ga ba gaske ba ne abin da aka nuna min. Ya gyara tsayuwar da yayi ya ce da ita, me kika gani a mafarkin? A mafarki na ga wai ka mutu, an fito da kai a makara, mutane sun taru maza da mata, ana shirin sallatar ka. Ganin da gaske a mafarkin na gagawar ka ce za a fita da kai, yasa na shiga firgici da tashin hankali. Murmushi yayi ya ce mata, kai yar halak kenan, to ai wannan ba wani abu ba ne, ki kwantar da hankalinki, ko da zan mutu a gasken to ki gode wa Allah, tunda kin san matsayinki ba zan barki a wani hali ba, tunda ki yar gata ce, kina da usuli mai kyau, kuma don kin yi mafarkin na mutu, ai in dai mutum ya ci ya ƙoshi kafin ya kwanta hakan na iya faruwa da shi. Ta ce masa, kenan nufin ka daren jiya ka ci ka ƙoshi shine yasa na yi mafarkin ka mutu? Ya gyaɗa kansa ya ce da ita, haka ne mana, maza tashi ki yi alwala ki yi sallar asuba, yau kin makara alhalin ke ce mai tashi na. Ta yi murmushi ta ce da shi, mummunan mafarki ne yasa na makara, Allah ya saka da na sake irin sa. Ya ce mata, amin yar halak. Tunda ta yi wannan mafarkin kuma ta ji ta ƙara ƙaunar babanta, ba ta taɓa nisa da shi in ya dawo daga aiki, shine abokin hirarta a koyaushe. Abincin dare dama tare suke ci, na rana ne take ci ita kaɗai dan yana gurin aiki sanda ta dawo daga makaranta. Abin yana ƙona wa Rakiya rai, domin yadda 'yar halak ke samun damar kaɗaita da Malam Bashir, ko ita ba ta samun hakan, domin har yau ba ta ganin fuska a gunsa. Tunda take nuna ƙiyayyarta ga ummin tasa, ya ɗauke mata wuta. Ita kuwa Saudat ko magana ba ta haɗa su da 'yar halak, saboda tsananin tsanar da ta yi mata, ganin irin kyau da tsarin fasali da Allah ya yi wa 'yar halak ɗin, ita ko kusa bata kama ƙafarta ba. Hakan yasa take nuna mata tsagwaron kishinta a zahiri, sannan 'yar halak ta fi ta farin jini.
To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan zazzafan littafin mai suna 'Yar Halak, wanda yake zuwar muku ta cikin shirin Harshe Na. Sai kuma idan Allah ya kai mu zuwa gobe, sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Domin ajiye sharhi ko kuma ƙarin haske ko tambaya sai a tuntuɓe mu ta wannan shafin.